Arewa Medium presents
Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba.
Kar ku damu mama. Zan dawo. Zan je in ji menene. Amma dan Allah baba, mama, dan Allah ka ku ba Mufida ta koma. Dan Allah ku ba ta kula, ka ku bari ta koma. Ina daga can neman Allah da zan dinga ba ta kulawa. Dan Allah ka ku bari ta koma baba.
Ba za ta koma ko ina ba, ba za ta je ko ina ba. A'a, a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za a dinga a wannan ku shiga ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A shiga ɗaki.
Muke da gari, muke da gari, muke da gari, muke da gari, jami'i, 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 muke da gari, muke da gari, muke da gari, jami'i, jami'i, jami'i. Dama na gaya maka, shi baƙo ba abokin zama ba ne. Daga cikin mutanen da suke kaucewa umarnina, saboda haka sai a tattara, a tattara, a tattara, a ban mana gari, a tafi a banni da matata in shana. Tashi ka je.
Garin namu ne yayi.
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 Me yasa kai sata?
Tsautsayi ne.
Tsautsayi? Oh, wancan karan ma da muka kama ka tsautsayi ne ko? So nawa kenan muna kama ka? Tsaya.
Tafi da shi station.
Barka da fitowa.
Ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya lau. Dama wurinka zan zo.
Na.
A na kawo maka tokaciya ne.
To.
Ko in ce na zo in faɗakar da kai wani abin da ka sani baba.
Na.
Tsakaninmu da kai baba akwai girma, akwai kima.
Gaskiya.
Kuma ka san muna duba dantijataka. Ka san haka. Kamar yadda ka sani gidanmu an ba mu tarbiyya tun daga kan na ƙasa da wanda muka girma da wanda ya girme mu, muna ba su girmansa daidai iya yadda aka nuna mana. Abin da ke faruwa a unguwar nan ba za mu ɗauka ba.
Na kawo maka tokaciya ne akan ɗanka baba. Abin da yake yi ya isa, abin da yake yi ya kai ƙarshe baba. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce muna rayuwa a haka. Mutanen unguwa kaf kowa ya sa ido. Shi yake ɗauko hukunci da kansa ya yanke hukunci. To baba, ka san fa akwai mu a unguwar. Kuma mu ba za mu ɗauki haka ba, ba kuma za mu yadda da haka ba. To tura ta kai bango, abin da ya sa na taso musamman in zo in same ka kenan. To baba, idan za ka iya ja masa kunne, ka ja masa kunne. Ya tsaya daga inda yake, kar ya ƙara irin abin da yake yi. Ka san mu, ka san mu, ka san yarintanmu, ka san yadda muke yanzu. To muna ganin kimar ka, kai ka zama rumfa, kai ka zama zagayayyen wani wuri da muke ba ma so mu haura wurin nan. To amma fa idan har yanzu aka sake maimaita irin abin da aka maimaita, ba za mu ɗauka ba. Duk wani abin da muke tunanin za mu iya yi, za mu yi a kan baba, saboda ya kai ƙarshe.
Ni don Allah ka yi haƙuri da abin da baba yake ta maku. Duk abubuwan da ka faɗa haka yake, amma ina so in tunasar da kai, mun zauna da mahaifinka lafiya lau. Ba a taɓa jin sa'in sa tsakanin ni da mahaifinku ba. Kamar yadda ka ce kana ba ni girma, na gode. Kamar yadda ka ce a tsawatar ma baba da irin abubuwan da yake yi na ta'addanci, eh, gaskiya ne. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri. Kuma insha Allahu ba wai na zura mashi ido ba ne. Ni ina bakin ƙoƙarina, ina ta mashi nasiha, ina ta mashi nasiha. Harkan ta'addanci ba nashi ba ne. Harkan ta'addanci a wannan anguwa bai kamata ya yi ba. Amma ka san kaka haifi yaro ne, baka haifi irin halin shi ba. Inda irin halina ne, ai ba zai yi abin da yake yi ba. Don Allah ka yi haƙuri. Kwantar da hankalinka, don Allah ka yi haƙuri.
Shikenan baba.
In Allah ya yarda, abin da ke faruwa za a ja layi. In Allah ya yarda.
To kamar da yadda na gaya maka, tunda ka kawo wannan maganan na sauka, an ja layi a tsaya daga nan.
Insha
Amma fa idan ya koma baba, mu ma muna nan mun shirya.
Kar ka damu.
Ka san mu, ka san yadda muka taso.
Haka na sani.
Bai fa gagare mu ba baba.
A taya ni roƙon Allah. Allah shirya mana.
Sai an jima.
Allah a yi haƙuri.
Shikenan baba.
A yi haƙuri. A gaishe su da Allah.
Kai.
Oho, oho. Me na gaya maka? Na ce me na gaya maka? Na ce me na gaya maka? Ban gaya maka cewa ka daina zubar man da mutunci a anguwan nan ba? Ka zubar man da mutunci, ka zubar ma zuri'ata da mutunci. Sai in zura maka ido? Kai waye? Wallahi baba, kai hankali da kanka. Kai hankali da kanka.
Kai haƙuri. Inda ya zama na a nan garin zai ci gaba da tayar maka da hankali ya kuma sa ana kiran ka mahaifin fanɗararren ɗa. Na maka alƙawarin ba zan ƙara dawowa ba.
Haka kawai ina zaune lafiya a tayar min da hankali, kullum a dinga man sallama a cewan yara na sun fitina anguwa, sun fitina anguwa. Wallahi kun yi kaɗan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabi'u. Rabi'u. La haula wala quwwata illa billah. Rabi'u. Rabi'u. La haula wala quwwata. La haula wala quwwata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Rabi'u.
Wai kashe shi?
Allah ya saba sanadiyan dawowanka wannan abu ya faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa ya kashe min ƙani, baba? Ba zan taɓa barin wanda ya kashe min ƙani ba.
Wannan yaro ne Ali. Alin Baba wanda aka lakanta sunan shi da naka. Shi ya wannan ta'adi. Yanzu na yafe maka. Ba zan hana ka zuwa ɗaukan fansan ɗan uwanka ba. A gaggauta ɗauko fansa. La ilaha illallah.
Allah ya sa kun gane waya tsaye a gabanku.
Kai, oga?
Kowa ya san ka, kuma kowa ya san waye kai. Matsoracin da ya kasa zama ya riƙe dabar unguwarsu, ya gudu ya bar garin nan. Kai baka ji kunya ba da ka dawo?
Allah ya sa ba cacar baki kake tsammanin ji daga gare ni ba.
Cacar baki, cacar baki, cacar baki. Kai haka san me ake kira cacar baki? Har kana da bakin magana cacar baki? Kar da ka manta, kai kare ne mu. Sa'an nan ka gudu a sanadiyar kisan wani ƙaramin ƙwaro da aka yi maka shari'a akan ka kashe shi, shine ka gudu ka bar garin nan. Kar ka manta, duk wata kisa da yake faruwa da muke yin ta a yanzu kai ne ka koya mana. Ko ka manta ne?
Ali Baba, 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 Ali Baba.
An gaya maka cewa za ka iya guje mana ne?
Dan Allah, Allah da Allah, na kun gama taɓa. Dan Allah ne.
Lokacin da yarinyan take haɗa ka da Allah da Annabi kai haƙuri kar kai mata fyaɗe. Kai! Na ce maka kai!
Samo!
Shi yasa na dawo. Saboda na ji labarin cewa ka haɗa kai da miyagu da suke cikin gwamnati kuna zaluntar mutane. Na zo ne in tsayar da ɓarna.
Wato matsalar ɗan da kenan. Da dai kayi mulki na, kai ne ka koya min yadda ake kisa. Duk da dai kai baka taɓa yin ta ba, ko kai ka manta ne?
Kaga ka ake tsayuwarta. Ka tabbatar haka wukarka tana tsaye. Lokacin da kuma ka riƙe, ka tabbatar kana kallon idon mutum, idon mutum da numfashi shi yake gaya maka abin da zai yi. Misali yanzu, na yi haka zan yi sara. A'a, in ka ba da kai ayan zan sare ka. So dole za ka ɗan duke ka sauke. Mu je. Yawwa! To, idan na kawo maka suka kuma za ka zuƙe. To, shi idan ka kawo suka, idan nan ne kana nema ka ji mutum rauni ko kafa ko wani abu. Idan kisa ne nan zuwa sama, to wannan kisa ne. Duk wanda ka gani ka san kisa ne. Shi kuma ba a yin shi sai lokacin da ka tabbatar za ka kare kanka, wanda yake so ya kashe ka, kai kuma za ka kare kanka. Kar ka bari ya kashe ka, shi gwanda ka mishi illa. Ka gane yanzu? Ok, za mu ga da wannan yadda muka yi ɗazu. Good. Yanzu za mu haɗa da ƙafa. Za mu yi na turayen hannu ɗazu. Mu je. Well done.
Da fatan ka tuna. Kisa nawa ka taɓa yi?
Don haka mai laye kiyaye mai zamani. Ni ne mai unguwa a wannan yankin. Biyayya kawai ya kamata kai mun.
Shi yasa ka kashe mun ƙanina?
An kashe shi, mai za ka yi?
Zan nuna maka bambancin tsohon ƙashi da sabon ƙashi. Zan nuna maka bambancin gwani da gwano. Hey!
Siliyo, ka tsaya a gidan nan. Jana'izar ma ba za a yi ta ba.
Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba eh, Ali Baba, Ali Baba.
Malam, lafiya?
Wani taimako na zo nema a wurinki, amma dan Allah karki ce min a'a. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar murya da take fitowa daga wannan tausasan labban naki.
Amma malam, kana son rayuwarka? Zai fi maka sauƙi ka rabu da ni.
Me yasa?
Bana so ka sa rayuwarka a cikin haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye?
Za ki ji dalilin bibiyar da muke mata da zarar mun kammala aikin mu.
To, kai kuma daga wace duniya?
Duniyar soyayya, duniyar furanni, duniyar da aka gina ta domin ke.
Ka taɓa ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta?
Kai shikenan, kai a rayuwarka baka iya gane matan aure?
To kama ne da su matan balle a gane?
Su matan aure ɗabi'ar su, tafiyar su, kai har ta sa kayan su ya bambanta da 'yan mata. Idan ka ga mata aure, a ƙafafuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba budurwa ba.
Ba abin da zai canza daga duk yadda ka ce a yi.
Boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri, boyayyen sirri.
Yau ne zan ba ma zuciyarka wata saƙo, saƙon da har abada ba za ka taɓa manta da shi ba.
Ban jin akwai saƙon da za ki iya gaya min da zai bani mamaki.
Saƙo ne wanda za ka tafi lahira da shi, wanda har a zare maka ranka ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Ban fahimci maganar ki ba, farin ciki na.
Babu shakka, yau zan kashe ka, Najib.
A'a Najib, na sani ba za ka taɓa iya mutuwa ba tare da ni ba. Idan ko har ka mutu ba tare da ka ban amsar soyayya, na yi asarar zuwa duniya. Najib, ka amsa min. In bi ka mu rayu a can duniyar mu ci gaba da soyayya, Najib.
Me ye dalilin da yasa ki so ki kashe ni?
Wallahi san ka ne yasa zan kashe ka.
Dakata!
Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba.
Ka ƙirƙiro duk wata mugunta da ka sani. Ka koyi duk wani tozarci da ka sani ka yi min. Saboda wannan dama da Allah ya baka, duk duniya babu wanda ya taɓa samun rabinta.
Wallahi Abdullahi ba kai isa ba da sunana ya wulaƙanta gwanda su yi tarke shi a can. Waye kai da har zaka gaya ni wannan magana?
Ba ki kai ba, ba ki isa ba, ba za ki kai ba. Get out!
Amma kai me ka ɗauki mata ne?
Kamar ƙwallo a filin ƙwallon ɗan ƙwallo ya buga ta inda yake so a lokacin da yake so, haka na ɗauki mace. In buga ta lokacin da nake so a inda nake so. Uban waye ba ku dama ku shigo gidan nan?
Jiya akwai yarinyar da ta zo gidan nan, sunanta Zinatu. Jiya aka samu an tura a kashe ta.
Get out!
Malam, me kake nufi ne? Ban saka ban taɓa ganin ka ba kuma ka zo ka dinga kira mu mutuwa?
Wannan kuɗin fa.
Kaga wannan bayanin da Hajiya ta yi ita ce hanya mafi sauƙi a gare ka. Ka gaggauta zuwa police station ka je ka san yadda za ka yi curɗa-curɗar da za ka mai da wannan laifin kanka. A sako mata ɗanta. Mu daga baya za mu san hikimar da za mu yi. Wani ɗan iskan mara kunyar ɗan sanda ne ya kama yaron?
Don waye shi a cikin jami'an tsaron? Bai san kama kamar da yayi tsaurin da zan iya ɗaukan kowane irin hukunci a kansa ba?
Ba nake jin tsoro duk abin da za a yi.
Dama na rufe ina tare da wannan ranar sama da shekara 5 da ta wuce.
Kai, ka san wace mahaifiyata?
Na zo ne magana akan belinsa kafin magana ta tsaya daga yadda take.
Ina son ganin Hajiya Balaraba. In ta isa ta zo ta karɓe shi da kanta.
Sun san wace ce Hajiya Balaraba kuwa?
Eh, sun sani.
Ni banda fa yanzu ka faɗa ma. Wallahi ban san shi ba ne. Ba ka ganin yin hakan ya fara nuna alamun cewa gaskiya ta fara zama da gindinta a ƙasar nan tamu Najeriya?
Gaskiya kuma? To wace gaskiya ce za ta zama da gindinta a wannan ƙasar?
Wannan namba IG ne. Aminin mama ne. Ya ce da abin take buƙata station zai tsaya mata shi.
Amma ke sun bai kamata ba mu jaya da Hajiya Balaraba ba. Ko kin manta gargaɗin da ta mana?
Yawwa eh.
Kes ɗin a kulle ki.
Ina faɗa maka ne ka dinga kallon rayuwa a siffa. Siffar da kake kallo da wasu take.
Kotu? Ɗana kuma? Inna ba zai yiwu ba.
Sai wasu filaye da ke bayan gidan gwamnati waɗanda ba a gina su ba, domin wurin yana da matuƙar haɗari.
Saboda me?
Akwai wani mahaukaci ana ce masa Namuduka. Yana kashe mutane, kai ko motar ka ce ta lalace a wurin, shawarar da zan baka kawai ka bar ta a wurin ka tafi, don idan ya riske ka zai iya kashe ka.
Sanadiyya.
Kai, waya baka izinin zama a nan?
Ku yi haƙuri.
Wai kai wani irin mai na ci mutu? Dole ne sai mun ɗauke ka aiki a nan yau. Tashi ka bar mana wuri da Allah ga.
Shi dai rabo rawani ne, kowa nasa na zuwa.
Me ya faru?
Manajan yana da tsauri da yawa. Kai tsaye ya ce min ba za a ɗauke ni aikin nan ba don ban dace.
Wata attajira ce ta yau kanta zaɓin da take ganin shi ya fi dacewa da ita a rayuwarta.
Ina so ka sani a kowace masana'anta ko ta gwamnati ko mai zaman kanta akwai alfarma, kuma na san ka san haka.
Haka ne.
To ina so ka sa a ranka Bilal na ɗauki rigar alfarma na sanya masa saboda ya cancanci haka.
Sai ka ga mutum sai da kaji sai da kaji, ashe ɓarawan zabi ne. Giwa Film Productions ke gabatar muku da wani sabo ful a wannan shekarar. Sanadiyya.
Na wannan ɗan iskan yaren.
Dama an ce sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Yau da gobe kuwa ta ƙi jinin wasa, domin komai nisan jifa ƙasa zai yi.
Na rasa me zan siyo in kawo miki a matsayin tawa gudunmuwar, shi ne na biyo na siyo apple na kawo miki.
Guba? Subhanallah. Ina ta ci guba?
Kai macuci ne azzalumi.
Na yarda da kai, a ce ƙoƙarin kashe ni kake.
Ba ki a cikin hayyacin ki kai. Dan Allah ki shiru, ki daina yin magana.
Sanadiyya. Labari da kuma tsara shi Shafi'u Dauda Giwa. Shiryawa Abba Giwa. Jagoran shiri Abdullahi Abbas. Daukar nauyi Giwa Film Productions. Bada umarni Alfazazi Muhammad.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. Don Allah ku yi haƙuri, ku bani wata ɗaya kawai. In Allah ya da zan biya muku kuɗin ku.
Kin yi lattin awa 2.
Zan biya haddasu.
Ina kuɗin?
Nawa ne?
570,000 ne hadari ba.
Riba ko kuɗin ruwa?
Yadda kika kira shi.
Nawa za ka siye ni?
Ban gane ba.
Ƙaddarar so.
Jabir, ka kai ni ƙasa sannan kai zaton zaka fita nan lafiya.
Ina kuɗin mu? Ina kuɗin mu da kai mana alƙawari? Faɗa ko kuɗin.
Ba a koya miki gaishe da kwastoman bane a wajen aikin naku?
Me za ka muku?
Kun ji. Waitress na tambayar ku me za a kawo muku.
Ina son ki kawo min jollof rice. Bayan nan kuma ina son ki haɗa min da beef, sannan ki haɗa min da Schweppes mai sanyi-sanyi ki kawo min, ina jiran ki.
Yanzu wa ke nake so ɗauki asarar wannan abincin?
Kila na iya miki uzuri in har zaki durƙusa a ƙasa ki bani haƙuri.
Dakata, Salima!
Zuciya akwai ta da san mai kulawa.
Kar ki kuskure ki tsuguna.
So ne ya samu abin da yake so. Ƙaddarar so.
Abin da nake nufi shine zan siyar da kaina in yi amfani da kuɗi in biya ku bashin da kuke bin mahaifina.
Wannan makullin ɗaki na ne a Rabot Hotel, ɗaki mai namba 25. Ki je ki jira ni, zan zo in same ki.
Ƙaddarar so.